A duniya ne, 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 a duniya ne.
Hello? Hello, sir. Control room. I'm reported.
I'm with you. Control is with you. It's with you.
Yara ne suka fito daga Ƙofar Dan Agundi suna ta karɓar wayoyin mutane, sun tare hanyar ba a wucewa. Kawai makamai suka zare suna ta yankan mutane, ana karɓar wayoyin mutane, sir.
Keep on your eye there. I will send a good squad to you now so that they can handle over and make sure that all the other people that are here there, you make sure that you notice where they are, notice where they are entering, then we send the squad for you now. So we need them all alive. Don't shoot, please.
Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir.
Okay. As soon as possible.
Sir.
Yes. Wannan for what?
Update ne na kawo akan file ɗin Fulanin nan, sir.
To. Amma ina shi DSP Haidar ɗin?
He's not on seat, sir.
Why?
He's on leave, sir.
It's okay. Gashi. You can go.
Sir.
Control.
Ya aka yi?
Saka wani labarin.
Me wannan?
Wannan na Alhaji Tasu ɗan kasuwa ne.
Alhaji Tasu. Officer, carry on.
Okay, sir.
A hankali, officer, mu je. Tashi mu je. Ke, fito mu tafi. Zo ki wuce.
Ya aka yi da ka hango mutanen mu ka tsaya ka aje wata? Ita wannan wadda ka aje wace ce?
Ranka ya daɗe, ni ban san ta ba. Kawai ta ce in taimaka mata in rage mata hanya. Na ga dare yayi kuma a matsayinta na ya mace. Na tsaya na rage mata hanya, kuma da muka zo daidai inda za ta sauka ta ce min nan za ta sauka, na tsaya na sauke ta.
Ka ce mana gida za ka tafi. To me ya haɗa ka da ɗaki a hotel a wannan lokacin?
Bayan na wuce ne kawai na canza ra'ayin tafi hotel, saboda na yi tunanin gidan da zan je akwai hargitsi a wajen da ihun mutane a wajen, to ni kuma ina buƙatar hutu.
To amma kuma hotel ɗin da ka je, me yasa babu sunanka a record book ɗin hotel ɗin?
Ba komai yasa ba, saboda ni regular customers ne, Wani lokacin ma idan na tashi zuwa kawai towa nake yi, kuma wani lokacin ma manajan hotel ɗin shi yake cike min fom ɗin.
Ok, shine kake kama ɗakuna daban-daban a cikin hotel ɗin? To me hikimar yin hakan?
A'a, wannan ba sai na ɓoye maka komai ba, ranka ya daɗe. Ka san mu irin mu mutane 'yan siyasa muna gudun hargitsi, kuma da waye zai to zuwa kanka, ko ba haka ba? Wani lokacin ina attending ɗin mutane na ne 'yan siyasa, sai in karɓi ɗaki daban da zan tsaya in magana da su. Kwastomomi na kuma na harkar kasuwanci na, su ma kuma ɗakin da zan zauna mai maganar business ɗin kasuwanci da su daban. Kaga bai kamata a ce a duk ɗaki ɗaya za a zuwa tare da ni ba saboda halin rayuwa.
Ofisa, ya kun gama ne?
No sir, ba mu gama ba.
Ok, kun gama ka haɗa fayil ɗin ka tura mun ofis ɗina. Zan militin tura to IC.
Ok sir. Kai ɗan wace ƙasa ne?
A ni ɗan wace ƙasa ne kamar ya? Ɗan Najeriya ne ni mana.
To ya aka yi maka same ka da passport guda biyu?
Eh, wannan nahajin da na je ne wata ta wuce.
Kai, ka ce mun ɗayan ECOWAS ne.
Ni baran kai daɗe, ban san fa na faɗi wani ECOWAS ba, ban san ma na ce wani ECOWAS ba ne, saboda a ruɗe nake. Dole kuma ruɗe yadda kuka shigo da bindigogi, ba dole ruɗe ba, a ruɗe nake. Ban san na ce wata ECOWAS ba fa, ni ban san na faɗa ba.
Ofisa, ka binciki wannan gayan criminal ne. Ka bincike shi sosai.
Manaja, da aka yi record book ɗin naku babu sunan guest ɗin ku gaba ɗaya ciki.
Eh wallahi ranka ya daɗe, a lokacin wallahi matsala aka samu, domin a lokacin mun Ka san abinka da yara ba sa la'akari da aikin nasu.
Kun yi ne?
Wani lokacin kawai suna amfani da abin da za su samu ne, wani lokacin suna duba alherin da za su samu wajen guest ɗin, shi yasa ba su fiye ba mu details ɗin complete ba.
Ta haka ne za ku ɓoye ɓata gari ko kuma ku ɓoye su bisa ganganci. Ya za ku yi a accommodating mutum ba tare da ID card ba, sannan babu wani details ko wani information? Ta yaya ku kanku za ku iya tracing ɗinsa in yayi wata barna? Muƙaddarta cewar mutum aka kashe, ya kashe wani ya tafi ya bar shi da gawa a ɗakin hotel ɗinku, ya za ku nemo shi? Wannan ya saba hotel management rules. Ta yaya za ka ce yara ake yi wa alheri ko wani abu? Ku accommodating mutum ba ID card, babu details, sannan ka kira shi kuskure?
Ranka ya daɗe, na san mun yi kuskure, ba mu taɓa aikata irin wannan abun a hotel ɗinmu ba. Amma a yanzu haka waɗanda suke da aiki a ranar mun yi an dakatar da su, bayan suspended ɗinsu. Yanzu haka magana da muke ana zaman meeting management na hotel ɗin.
Ku yi suspending nasu, kar ku suspending nasu, left to you. Kana wannan zancen da kake yi, mutum takwas aka samu security report cewar sun shigo, ana neman su wanted. Saboda haka idanun hukuma yana kan hotels da wuraren shaƙatawa. Wa'annan mutum takwas da suka shigo suna da haɗarin gaske kuma ana neman su wanted. Ka zo kana yin wannan zancen banza. Saboda haka kawai zan cike muku FIR in tura ku kotu, in ya so ka je can wannan maganganun banzan da kake kai musu a can.
Kamar ya, ranka ya daɗe, kakar mu haka. Ranka ya daɗe, ni fa na ba ku haɗin kai ko? Ka tambayi wanda ya kawo ni nan gurin. Ranka ya daɗe, da ni fa aka je aka kamo shi fa.
My decision is final, kawai an gama magana.
Kaga ya saki kwalban nan ta fashe ko? Haba Allah. To ni me zan maka akan wannan abu? Lissafi, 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 lissafi. Ka kasa biya Allahnka kuma ka ce ni in karanta maka kuma in haddace maka a lokaci guda. Kai, wes kenan.
Yallaɓai, kamar yadda nake maka bayani, kamar yadda na gaya maka, akwai surveillance officers ɗinmu wanda suke on duty cikin gari da wajen gari, manya-manyan tituna da ƙananan tituna, wanda a lokacin da suke wannan duty ɗin akwai bawan Allah da suka samu da yanayinsa a gaba a da shi ba, ba irin mutanen da za a aminta da su ba ne. Ya kamata su taho da shi station domin a tabbatar da an yi investigating a kansa, a ga menene sana'arsa kuma ya yake. So in fact sir, muna tare da shi a yanzu, na kawo shi, yana reception, na aje su domin su ganka. Ranka ya daɗe, ga ma file ɗin nasu.
That is very good.
Yes.
Good. Okay, suna nan a reception? A DSP? A je a to da su gani.
Okay sir.
Eh. Good.
Kai. Ku zo. Bismillah. Can stand by. Come. Tsuguna!
Wannan abu ta da ita waje.
Okay sir. Ke tashi. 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 Ah, Dido Dido.
Sir.
Under your custody.
Consider it done, sir.
Thank you.
Me sunanka ka ce?
Ranka ya daɗe, sunana Muhammadu Awwal, amma inkiyata ana ce min West.
Very good. A da farko ina so in san mecece sana'arka.
Ranka ya daɗe, ɗan kasuwa ne.
A kasuwancin ne yasa ka yi bypassing ɗin doka har da kama ɗaki guda huɗu ba tare da an sa su a cikin record booking ba?
Ranka ya daɗe, ina da dalilin yin hakan.
Me dalilin naka?
Dalilin shine ni ina ma'amala da mata da yawa, ranka ya daɗe. To dalilin da ya sa kenan nake kama ɗaki daban-daban, wani lokacin ɗaki uku, huɗu, wani lokacin biyar.
Su kuma wannan kuɗin da muka samu a ɗakin, su kuma me kake da su ko kuma nawaye?
Kuɗin da aka samu wannan na abokin kasuwanci na ne, Alhaji Tasiu ɗan kasuwa.
What?
Alhaji Tasiu ɗan kasuwa.
Wa?
Ina da saurin magana ne, Alhaji Tasiu ɗan kasuwa.
Okay. Alhaji Tasiu ɗan kasuwa.
Nashi ne kuɗin. Ranka ya daɗe, in ma ba ku yadda ba yanzu sai in kira muku shi a waya ku ji.
DSP.
Sir.
Ya kirawo shi Alhaji Tasiu kace ko? Kira sa a waya, ka sa hands free.
Ka kira shi ka sa hands free mu ji magana sa, ku yi magana da shi. Hands free.
Eh, so nake in je ya ɗauka, ranka ya daɗe.
Assalamu alaikum.
Alhaji Tasiu ɗan kasuwa.
Kai! Me kake cewa? Me ka faɗa? Wa?
Ina da saurin magana ne, Alhaji Tasiu ɗan kasuwa.
Ya aka yi?
Alhamdulillah, Alhaji Tasiu. Ya ƙoƙari, ya kasuwa, ya kowa da kowa?
To alhamdulillah.
Ya zancen kayan nan sun kammala?
To ai ni mun gama magana da kai in dai akan kaya ne. Zancen gaskiya ba zan ƙara baka kaya in dai baka bani wancan kuɗin ba.
Ga kaya nan a haɗe, ka ba da kuɗi ka ɗauki kayanka.
Kuɗi sun riga sun kammala, kuɗin ma ina tare da su, kuɗin ma kawai kawo ma zan, in dai an haɗa komai kawai zan kama kuɗin in ɗauka kawai.
To in dai wannan ne ba matsala, ka zo ka ɗauki kaya, kana zuwa tsohon shago na ko a je store, wayan da kake so daga kan jallabiya, doguwar riga, duk wayan da kake da buƙata kake so za ka samu in dai da kuɗi.
To ranka
Ko baka biya ni bashi na ba ma, in dai kuɗin za ka bayar ka ɗauki kayan, to bismillah.
To ba matsala, a haɗa mun jallabiyan da wannan ɗin da abayar gaba ɗaya, haɗa su kawai.
Amma ba za a ɗauka ba sai an ban kuɗin.
To zan kira ka zuwa nan da anjima kaɗan.
To ba damuwa, sai na ji ka inda kuɗi. Kai kai da Allah, me amfanin rayuwata da wannan mutumin? Me wannan mutumin yake nema da ni? Kai. Lissafi, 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 lissafi. Ya kamata in bar garin nan.
To ka lafiya.
Ta kawo ka lafiya.
Ta kare ka lafiya.
Ina ne aka shirya mana inda za mu je mu sai kayan doki?
Shagon Alhaji Abba mai kayan dawakai, kasuwar Kurmi.
Allah ya taimake ka. Shagon Alhaji Gamba za mu je.
Shagon Alhaji Abba za mu tafi.
Ni ma inda na faɗa yana da garanti.
Inda na faɗa can za a tafi.
Ranka ya daɗe, in dai ba a samu abin da kake so ba, na yadda ai mun bulala 100.
Allah ya baka yawan nasara. Ni a yi mun bulala 1000 da wannan martake kiyas.
Mu je ku kai mu.
Gaba salamun, baya salamun, ta kare ka lafiya.
Nan bai yi ba, a kai mu wani gurin.
Takawa ka lafiya. Ƙara ma lafiya.
Allah ya taimake ka.
Zaman ka lafiya.
Gaskiya maji daɗi, ka saka mu a cikin farin ciki. Ai ba ni ba, duk wani basarake da aka kawo shi nan gurin zai kasance a cikin farin ciki kamar yadda na kasance. Ina da buƙatar waccan takofin 'yan Saudiya, a bani waccan alkyabbar 'yan Morocco.
Allah ya taimake ka. A bani damar cika alkawarin da Badde i ɗauka, idan ni ba a samu a ɓangare na wane mabulala 100.
Idan muka ce ka yi haƙuri saboda farin cikin da muke ciki, bai fi ba? Ai inda rabbana.
Ba wala.
Nema Alhaji Abba mai kayan doki don biyan buƙatunku. Farin cikin ku shine burinmu.
Yawa Malam Umar da Malam Shamsu, nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya buɗe, wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile da kake magana?
Ai ko shine.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda. Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Textile.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari. Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class. Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mu 'yan Kannywood.
Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK Textile.
Sir.
Ina buƙatar shi wannan alhajin da ya kira.
Yes, sir.
Shi ma muna son ganin shi.
Za ka bani lambar shi wannan Alhaji Tasiu ɗan kasuwa. Muna buƙatar ganin sa a nan wajen.
Take him out.
Okay, sir.
Alhaji Tasu.
Na gajiya.
Barka da shigowa.
Lafiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Amma fuskar nan kaban na santa.
Haka mutane da yawa suke cewa. Ranka shi daɗe, kamar yadda hukuma ta umarci in zo. Kuma gashi na cika alkawari kamar yadda na ce, yadda aka yi min waya aka ce in zo. To gani na zo.
Ikon Allah. To alhamdulillah. DSP.
Sir.
A kawo West.
Okay, sir. Video, video.
Sir.
Kamun West.
Yes, sir.
Alhaji Auwalu.
Na ya ce.
Ashe haka ga faɗa wannan ibtila'i.
Wallahi Allah.
Ubangiji Allah ya kyauta.
Amma amin.
Allah isa ya zama maka fara.
Amma amin.
Allah isa ya zama maka fara.
Alhaji Tasu.
Ranka shi daɗe.
Menene alaƙa ka da West?
Alhaji Awalu? Alhaji Awalu mutumina ne kuma mai zuwa isi kaya a gurina. Ina jin dai in ban yi kuskure ba mutumin Yola ne. Amma yana da mu'amala da 'yan siyasa na garin nan sosai. Yana harkokin siyasa kuma yana taɓa kasuwanci. Dan ni tsakanina da shi akwai kasuwanci mai ƙarfi. Yana iya siyan kaya a gurina na miliyan 10, miliyan 5. Yanzu haka ma abin da ya hana shi zuwa gurina ya ɓata mara, ya tafi gurin wani abokina yana karɓar kaya saboda akwai bashin miliyan 2 da bai bani kuɗina ba. To kuma ni na ce ba zan ƙara bashi ko ƙwandala a cikin kayana, ba zan ƙara bashi kaya ba. To wannan abin ya sa yake ɗan zagewa gurin abokanan sana'ata, yana ɗan karɓar kaya a hannunsu. To ya kira ni a waya ina jin jiya, yake tambaya ta cewar akwai kaya. Na ce da kaya, amma ba zan ba shi kaya ba face sai ya bani kuɗi na da nake bin sa. Saboda akwai record da nake bin sa bashi, amma abin cin amana.
Yes, come in.
Sir.
Relax.
Maganar matan nan ne, Fulani kidnappers. CCTV ta samar mana da hotunansu a lokacin da suke ƙoƙarin fita daga kasuwar, tare da hotunan 'yan sandan bogi wanda suka zo suka tafi da su. Duk da dai hotunan su bai fita sosai ba, amma mun samu hotunan motar da kuma hadda lambar motar duk gashi nan. Sannan yi retrieving din phone number ba communication ɗinsu da wanda suke magana da shi a cikin birni, amma dai encryption din bai fita sosai ba, so ba za mu gane muryar ba sosai. Yes, sir.
That is very good. It means an samu nambar motar.
Yes, sir.
Kuma an samu hotunan su Fulanin.
Yes, sir.
Kuma in na fahimce ka, ka ce ana communicating a cikin birnin da shi wancan Fulatanin?
Yes, sir.
Shi ne wanda ka ce min bai yi clear sosai sosai ba?
Yes, sir.
No problem, mu ga file ɗin. That's very good. Alhaji Tasiu.
Eh?
Da Allah ku dan excuse na mutu.
To mu tafi?
Eh, a dan je nan waje.
Nan waje?
Eh, DSP. Dan abu ne nan.
To.
Lido, Lido.
Sannan mun gano cewa shi wannan wanda matan suke communicating da shi wani shahararren dan kidnapper ne wanda hukumar 'yan sanda suka daɗe suna neman sa ruwa a jallo. Kuma sannan akwai wani wanda suka ringa communicating da shi a ranar da abin ya faru a cikin gari. Sannan sun yi amfani da burner phone ne, so abin yana mana wahala wajen tracking ɗinsu, amma muryoyin nasu bai fita clearly ba. Kuma shi na cikin garin ya yi communicating da mutane da yawa a cikin garin. To yanzu muna so mu ƙoƙarin gano mutum ɗaya daga cikinsu, amma tabbas binciken ya nuna mana cewa mun gano wannan wanda aka communicating da shi shahararren kidnapper ne. Sannan mun gano lambar mutum ɗaya wanda suke communicating da shi a cikin garin nan. Ita ma muna ta ƙoƙarin locating ɗinta, amma tana nuna mana different locations, kusan location 30 har da wajen jihar garin nan a ciki yanzu haka.
Eh, to ina ganin wannan a ranka daɗe sa, abinda za mu yi amfani da shi a nan shine sai mu raba jami'an tsaron mu zuwa wannan shiya 30 ɗin, ko ina su zama standby. Duk wanda aka samu a wannan location ɗin sai a damƙe shi, kuma zai ba mu abin da muke buƙata.
Good idea, well done job. Intelligent officer.
Yes, sir.
A yi ƙoƙari da Allah, wannan wanda aka ji voice nasa is not clear. A yi ƙoƙari a tabbatar min da clearing voice nasa.
Ka gane ko? Yawwa, abin da za a yi kenan. A DSP.
Sir.
A shigo mun da ta abin nan Alhaji Tasiu. Eh, a shigo da shi. Adalla. Wa alaikum salam. Alhaji, dan ya haƙuri fa da ambulan da muka abin naka. Eh, ya haƙuri da ka san yanayin aiki. Eh, masha Allah. A Alhaji Tasiu, ka mana bayanin cewa shi wannan abokin business ɗin naka kuna harkoki ne na business da shauransu. Za mu iya samun book record ko kuma wani transaction record da kuke da shi ko kuma invoice wanda kuke harka wannan business ɗin?
Kamar littafin da muke hudar kasuwanci ke.
Ma'ana irin wanda ake rubutun shiga da fita na kuɗi da ake na ainihin shi transaction naku da kuke?
To.
Abin sai haƙuri fa Alhaji.
Ba komai.
Ka san yanayin
Ba komai.
Daga lokacin da na fara ganin ki, zuciya kika yo zaune. Daga furcin da kika yi tawon duka ra'ayi kika yo sani. Daga can ciki na kwakwalwata da tunani kan.
Hello, Yahaya? Kana ina ne?
Hello, mai gida, ina studio.
Kana gida?
Eh, ina gida, ina gida.
To maza maza ka tashi. Ka tafi kasuwa, ka je ka ɗauko booklist ɗin nan. Ka ji ko? Ka ɗauko min shi maza za ka kawo min. Amma ina son ka duba silai idan an yi kasuwanci a ciki an rubuta shekara ɗaya da ta wuce baya zuwa yanzu. Ka gani, ina son ka ɗauko ɓangaren ka taho min da shi maza maza ka kawo min. Ina area command ofishin assistant commissioner of police, maza ina jiran ka.
Ok, to ba damuwa.
A'a, tsaya ka ji malam, tsaya ka ji, tsaya ka ji malam. Ka duba ka gan shi yana nan a cikin daidai wajen abun da ake ajiye kuɗi na. In ma ba gan shi a nan ba, ka kira ɗan basi ka tambaye shi. Idan ka tambayi ɗan basi zai nuna masa, saboda a gabansa ne aka yi kasuwancin wannan. Akwai harkar jallabiya da muka yi ɗin nan, to akwai rubutun na kuɗin tsakanin kamfani na da kamfanin Alhaji Auwalu ɗan kasuwa. Kamfani na akwai tsakanin kamfani na da kamfanin Alhaji Auwalu West. Da Allah maza maza ina so littattafanmu na nan kanti ba, wanda ake rubuta kasuwanci da su, da Allah maza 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 maza, ina area, ɓangaren area command. Da Allah maza maza ka kawo mu yanzu, ina jiran ka. Idan ka zo, sai ka kira ni, za a shigo da kai, ba damuwa. Galaba yanzu a kawo.
Masha Allah.
Yanzu a kawo, yanzu a kawo, yanzu a kawo.
Ya ɗaya bu kuɗaɗa kuda aba cushi ratin mangola gambu ai saura yaɗi. Hello mugu. A kammala lissafin yanzu zan turo baran ɗakina ya kawo ma kayan. Lissafin shine daren farko za ka bayar a kawan. Aha. Kai ba ni dulan nan.
Mugu kenan. Da an yi magana sai ya ce Abale bai da haƙuri, Abale bai da hankali, Abale bai da lissafi. Amma kai gashi ka gama zayyana mai komai, amma shi in shi ne ba zai ma haka ba.
Hankali na shi yake bani dama ne lissafi daidai. Rashin hankali kuma shi yake sa nake ƙwatar hakina a gurin koma waye. Haƙuri kuma wannan sai tsoho, shi ma don ya cimma lokaci ne. Lissafi na kawai in ji goge a aljihuna. In ka fita ka fita.
Hello Gyabi. Abala kanka.
Abala, ina dan basin? Mai gida ne ya kira ni a waya. Na ji hankalinsa gaba ɗaya a tashe yake. Ya mun wata magana, amma ni gaba ɗaya lissafin ban gane shi ba. To amma ya ce min in tambayi ɗan basi. Shi yasa na kira ɗan basi, na san zai iya warware min maganar.
A dalla karanto, ni ma zan iya.
Mai gida ne ya kira ni ina studio. Ya kira ni ya tambaye ni ina studio, na ce ma eh, sai ƙara kira ni, sai ƙara gaya min cewar kana gida. To kawai sai na tafi wani tunani, sai na ce eh, ina gida. Ya ce min in yi sauri in maza maza in je littafin nan booklet da ake rubuta harkar cinikayya daga shekara ɗaya zuwa yanzu, duk abin da aka rubuta, idan sile ne aka rubuta, a rubuta shi a ciki. In sauri in kawo masa, yana area command, ofishin mataimakin kwamishina. To ka ji maganar da mun. To amma na ji ya ce dan basi, to ni ban gane menene wannan sarkiyar ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai da ƙura akwai jagwal. Idan na lissafa daidai, abin da lissafin yake magana shine akwai wani sile. Ka san wani sile? Aha. To wannan silen shi za ka kai wani littafi. Kai. Eh, dan basi. Dan basi. Allah fito ku ci gaba da lissafin ku. Alamu sun nuna akwai jagwal, gabe ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Je ka samu Sule maza maza yanzu yanzu. Ka ce ya ɗauko booklet ɗin a rubuta transaction ofe yanzu yanzu, ka je kai masa.
Ya ce a haɗa sunan kamfaninsa da sunan Alhaji Awal West, kuma har abu outstanding na bashi na naira miliyan 2. To ni kuma da bani da ko naira 50.
Yabe, ka gaya masa ya amfani da tsohon littafi, saboda tsohon kasuwanci ne, kada a yi amfani da sabon littafi. Maza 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 ka je kai masa.
Ok, shikenan dan basi, godiya nake. Bara na tashi na je na kai masa.
Alo Gyabe, kana ji na? Ka san ba a shiga masallaci sai da alwala. Amma ya ce ka canza alwalar taka, sannan kar ka manta in ka yi alwala ka tabbata ka yi shafa kai.
Har da shafar kunne.
Dan basi gidan lissafi.
Hello? Ka zo? Yalla bai ya zo.
Ok. To a DSP.
Isa.
A gaya musu akwai wanda zai shigo, sai a ba shi dama sai ya shigo.
Okay, sir. Dido, Dido.
Sir.
Shigo da wannan bakon.
Consider it done.
Assalamu alaikum.
Sir.
Ka je da shi waje ku zauna.
To, sir.
Okay, to.
That is very good. Yes. Okay. DSP, wannan akwai ƙanshin gaskiya a lamarin nasu. Tunda na ga duk gashi inda ake shigar da abubuwa ake fitarwa, duk dai ga sanan a rubuce. That is very good. Yes. Very good. A DSP.
Isa.
Abinda za a yi, Alhaji Tasu A ƙoƙari a sallame su da shi da abokin harkar nan tashi.
Okay, sir.
Tunda mun duba mun gani ba su da wani abu na kai, a sallame su kawai. Eh, a ta su sai haƙuri fa. Saboda haka za a je abu nan kawai shikenan. Eh, ba matsala.
Kai, ku tsaya, ku tsaya, stop, ku tsaya in ji oga.
Kamar yaya? Ni? Ni?
Yawwa, dakata, an ce ka dawo.
Kamar in dawo? Kamar yaya in dawo?
To DSP ne ya ce ka dawo, mu je mana.
Ha, kamar yaya in dawo? Ba mun gama da shi ba?
Dakata malam.
Kamar yaya in dakata?
Ni na ce ka dakata.
Ni?
Jama'ar 'yan tawa sallama gunku. Cibiyar Alhikima ke ta gaishe ku.
A kullum ƙoƙarin Alhikima shine ta ga ta share wa al'umma hawayenta. Wannan dalilin ne ya sa muka yi tattaki muka shigo birnin Tawa na Jamhuriyar Nijar domin kawo muku magunguna masu inganci akan cututtukanku.
Wannan haka yake, al'ummar birnin Tawa. Lalle cibiyar Alhikima ta zo muku da magunguna kamar yadda kuka ji. Kuma mun zo ne domin warkar da cututtukan da suka daɗe suna addabar ku. Alhikima cibiya ce mai aiki da ingantattun magunguna na gargajiya wanda suka dace da likitanci na zamani da kuma karantarwar addinin Musulunci. Muna cikin garin Tawa, ga wanda suke kewaye ma suna iya neman mu a birnin Tawa.
Tawa Lele birnin Adar, ku sani cewa lalle in kuka yi amfani da magungunan cibiyar Alhikima za ku ji daɗin su.
Ayyukanmu muna yin su ne akan tsari, wannan yasa ba ma yawo da maganinmu a mota ko kuma a biro. Muna samun guri mai kyau kuma mai tsafta mu zauna domin kula da lafiyar marasu lafiya. Idan kuna neman mu a birnin Tawa da ma kewayen Tawa, kai da ma ƙasashen da suke maƙwabtaka da Jamhuriyar Nijar ko kuma Najeriya ko ƙasashen duniya, ku neme mu ta wannan lambobin waya, ku yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye domin bayyana cututtukanku da larurorinku. Alhikima tana aiki ne domin al'umma. Muna godiya.
Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Hajiya, wannan kayan fa ba su shiga ta ƙofa ba, sai dai a ɓaɓɓalle su da su ta sama.
Kamar ya ba za ta shiga ba? Kaya mai tsada irin wannan ka ce ba za ta shiga ta ƙofa ba.
Taɗijan, anti, kiran shi zaki a waya ki gaya masa domin ba zai yiwu mu siya kaya masu tsada a lalata ba.
Yanzu kuwa.
Hello, salamu alaikum. Kana ina? To akwai matsala, yanzu yanzu ka zo.
Wallahi ba zai yiwu ba.
To me ya faru?
Wadata ka nuna mana, shi yasa mu ma muka nuna maka wadata a kayan yarmu.
Ya za a ka kawo mu cikin wannan gidan mara fasali? Ji gidan nan, ji ƙofar nan, za mu shigo da kayan 'yarmu?
Wai wa ka ba aiki ne? Wallahi sa aure wasa ne.
Yau su aure wasa shiririta, ga inda zaka je ka bada aiki nan. Seven Square Building and Design Nigeria Limited su kamata ka ba aiki, ka je ka ba mashiririta.
Seven Square Building and Design Nigeria Limited. Na gane, laifina ne. Seven Square Building and Design Nigeria Limited suna gina gidaje, makarantu, ofisoshi, plazas har ma da event centers. Seven Square Building and Design Nigeria Limited ƙwararru ne su gurin final finishing. Seven Square Building and Design Nigeria Limited.